Hezbollah. Hassan Nasrallah ko? 27 ga wannan wata. Yau 30, yau kwana 3 kenan. To, musulmi wasu su ce sun tausaya, wasu su ce ba su tausaya ba. Amma abin da yake muttafaqun alaihi, mutanen Siriya da masoyansu ba za su taɓa tausayin abin da ya faru ba. Wanda duk suka sunna mutanen Siriya suka san abin da Hezbollah ta yi musu na kisan kiyashi da cin zarafi da faɗi. Wani ɗan Siriya da ke karanta jiya da cewa an yi wa matan da aka yi wa faɗe a Siriya lokacin da Hezbollah suka shiga ƙasar Siriya don su taimaka Hafiz al-Assad, Bashar Assad, sun haura 100,000 wanda aka yi wa faɗe. Ba magana wanda aka kashe, ba magana gidaje da aka ƙona, ba magana masallatai na sunna da aka ƙona. Waɗanda suka san abin da Hezbollah ta yi da umarnin Iran, Siriya, to yanzu raba alewa suke, ko baka isa ka ce ba su yi daidai ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah wadan naka ya lalace. Raƙumin dawa da ya gana gida. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan Allah dan Annabi, al'umma musulmi. Ni waɗanda ma suke bani mamaki kamar mabiyar waɗannan malaman masu bin su. Su waɗannan malaman sun riga sun ƙona, ba tsoron ƙauƙauri, sun riga sun tafi sun ɓata. Ba ta yadda za a yi waɗannan wai ka ce wai kai musu magana wai shiru, ina, ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Wallahi su ne waɗanda zuciyar ta riga ta kangare, ba ma sa ganin gaskiya. Duk inda gaskiya take su wallahi ba nan suke, ba sa ganin ta kawai, inda ɓata take nan suke. Wannan sun tafi a haka. Zai ba ku mamaki kamar irin su Asadus Sunnah da irin wannan malamin Rijiyar Lemo da irin su Dr. Jaki da irin wani nan mai bakin jaki yana nan, shi ma wai dan Sokoto ne, kusan su biyu ne, da akwai wani Hotoro ne kawai. Kai suna da yawa dai, ga sanan da yawa, waɗansu ma suna na ɓoye ba su fito ba ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya bayyana wa'annan mutanen suna fitowa suna zahiri sun bayyana kansu, mutane su gane ko su waye. Allah sa sauran ma da suke ɓoyen, Allah ka fitar mana da su, kowa da kowa ya gansu a fili, mutane su riƙa ɗaukar mataki da kuma ya dace da hankali a game da irin waɗannan maganganun nasu. Misali, matakin da ya kamata muna su ɗauka na hankali da ya dace shine ƙaurace musu, da kuma jama'a su ɗauki matakin yaɗa irin waɗannan munanan bayanan nasu a bainar jama'a, waɗanda ba su sani ba abin ya kai gare su, su gane waɗannan malaman ko su. Idan akwai mutane da daman gaske suna ɗauka malamai ne na Allah da manzon Allah, masu addini, masu riko da addini da sauransu. Malamai ne makiya Allah da manzon Allah da addinin musulunci da musulmai. Malamai ne masu farraka kawunan musulmai. Malamai ne waɗanda ba sa son zaman lafiya duniya, ba sa buƙatar su fa da kowa. Ku fahimce su da kyau ga inda kuka san Yahudawa na su baran su yake Kirista ne musulmi, a su kawai suna su kowa su ne kawai, su ne kaɗai, in ba su ba to ba na ƙwarai, su ne kawai. Don haka kowa ba na ƙwarai ba ne, kowa abin kashewa ne, kowa ba daidai ke ba, kowa ɗan ta'adda ne, kowa kawai su ne. Da kuma duk duniyan nan za a zo a zama irin su, a ce za a bi ra'ayinsu, kuma nan ɗin ma rigimar za a sake. Wato kawai ɓatacci ne. Allah ya riga sun nemi ɓata a gurin Allah, Allah ya ba su ɓatar, sun riga sun ɓata sun tafi. Ku ji wata magana da Asadus Sunnah yi kwanakin baya, yake cewa wai ya billah, mutane kowa da suke bi shi da ƙiƙai, a'a, ƙwaƙwalwa ta rufe su ma, wai Iran tare da Isra'ila haɗe suke. Eh, don munafurci ne, waye mutu ya dawo. Ba za ku bari ku gani, wallahi ba za ta taɓa kai wa Iran hari ba. Ka ji wannan malamin da gemunsa, wai ya zo yana hadda furfura, ya zo yana irin wa'annan maganganu a bainar jama'a. Kuma mabiyan nasa sun Allah ya kunyata shi, ya yi ƙarya, yana yin ƙaryar. Amma wallahi har gobe suna nan suna tare da shi. Amma alhamdulillah akwai masu hankali daga cikin mabiyar, ba za mu ce duka ba, inda wallahi sanadiyar irin wannan abun ya sa sun jefar da shi, kuma ire-iren su suna nan. Shi ɗin ma wannan malamin ɗan menene Rijiyar Lemo ne, ai kuna ji irin bayanan da yake yanzu. Wannan maganar da yi, dan Allah ga mai hankali mai girmama hankalin kansa ya san wannan mutum ba ƙaramin ɗan ta'adda ba ne na ƙarshe, maƙi Allah.
Mayaudari, maƙaryaci. Yi haƙuri ‘yan uwa, wallahi lokaci ne yayi, mutanen nan dole sai da haka, shine kawai. Famani itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Wa'annan mutanen ta'addancin da suke ma musulmai da musulunci, kai da ma wa'anda ba musulmai ba, yana da kyau a riƙa mayar musu da martani domin mutane a nuna musu cewa mutane fa sun san abin da sun an fahimce su, an san abin da suke nufi, amma ana ƙyale su suna samun mabiya, domin ko shaidan wallahi ya fito zai samu mabiyansa. To balantana wannan sun fake da addinin musulunci, kaga za su ja da yawa waɗanda ba sa karatu, za su ja da yawa jahilai, za su ja da yawa ma masu karatu amma ta hanyar da bata dace ba. To dole ne a fito ana gaya musu. Alhamdulillah, malamanmu suna nan suna bakin ƙoƙarin su, suna bayani, suna kuma warware innan shubuhati din. Ko da nan ba ma shubuha ba ne ma, zahiri ya bayyana mutum dan batacce ne ma kai tsaye. Wannan yaƙin da aka yi na Siriya, wanda Hezbollah suka taimaka da taimakon Allah, Allah ya kawo ƙarshen su, aka kifar da wa'annan 'yan Daesh ɗin nan, 'yan menene IC ɗin nan. To shi ne fa yanzu yake magana wai har wai Siriya, wai mutanen Siriya ma wai bakin ciki suna murna da kisan da wannan Hassan Nasrallah da Isra'ila ta yi, kisan da ta yi masa nan, wai su murna suke mutanen Siriya. Dan Allah ku ji wannan malamin yanzu shine zai buɗe baki kuma a duniya wai ya faɗi wannan magana, bai ji tsoron Allah ba. In ma bai ji tsoron Allah ma bashi, tunda bai san Allah ba, ai ya kamata yi tsoron mutane waɗanda za su mayar masa da martani akan maganan da ya faɗa. Kuma gashi waƙi'u da reality yana tabbata cewa Hezbollah sun shiga cikin Siriya ne domin su taimaki addinin su taimaki musulunci da musulmai a ƙasar, saboda waɗannan 'yan iskan azzalumai 'yan uwan shi suna kashe mutane a ciki ne. A lokacin da suka buɗe kabarin Hujr bin Adi al-Kindi, suka je suka tono kabarinsa, yana nan yadda yake mun yanzu aka kashe shi, wanda shugaban su Muawiya ya kashe shi, ya yanka halin shi, ya kashe ɗansa Abdullahi. A wannan yaƙin ne Hezbollah suka ga cin mutuncin zai ya ce zai ci gaba, za su ci gaba da tona kaburrukan sharifai da kuma jikokin manzon Allah. Sun fara daga sahabban manzon Allah na gari, sun fara. Hezbollah suka ce babu, da kuma izinin ita gwamnatin suka shiga suka kashe su yadda kasan kiyashi, wallahi aka suka yi musu fata-fata, sai labarin su. Wayannan mutanen da kake ji, wayannan yan ISIL ɗin nan da yan Daesh ɗin nan, shugabannin wannan Rijiyar Lemo, su ne fa suka assasa wai wani aure, wai nikahul jihadi ko menene, wanda suka samu mutane mata, 'yan mata, dubban mata, ɗaruruwa, suka je suka suna ta iskanci da su. Wanda dan Allah ko kunya ba ji, abin da yake a rubuce a sajjale, waƙi da reality, wai shine yake cewa Hezbollah suke haka. Yanzu kai ko ƴan uwanka ma daƙiƙai wallahi sun san ƙarya kake. Hezbollah ba sa wannan ta'addancin da ka faɗa na cewa wai su kama matan mutane suna iskanci da su. Kai kanka ma da kake faɗa wannan abu, ka san daga jin faɗan da kake, ka san ba gaskiya kake faɗa ba. Wa'annan mutanen, Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen ku insha Allahu rabbi. Wallahi tallahi za ku kunyata duniya da lahira. Ku kuma mabiyansu, dan Allah dan annabi ku sa hankali, ku yi tunani. Wallahi ayan nan da take da Allah subhanahu wataala yake faɗa alqur'anin sa, istabar allazina tubi'u min allazina tabawara'u al'azab wa taqatat alaihim al'asbab. Wannan ayar wallahi tallahi a lokacin da na sani za ku yi, ba wai za ta cece ka ba ne. A lokacin za ku yi bara'a ne da su. Kuma ga gaskiya kuna gani a fili, in ba mutum da ƙiƙi ba yanzu dan Allah wannan malamin har zan ce in bi shi matsayin malami na, dan Allah dan annabi al'umman musulmi kwata-kwata ba su da magana ma yadda za a yi ma mutum ya su yi magana ma ka fahimci abin da suke nufi da zai sa ka zama ka bi su, wai ba su da wannan fasahar, ba su da ita kwata-kwata wallahi. To kai me yasa mutane suke ganin su a matsayin malamai? Ni abin yana bani mamaki wallahi. Kun bari zuciyarku ta yi kanta har ta rufe muku, ba kwa ganin gaskiya, bata kuke gani kuke bi. To Allah ya shiryatar da mu, ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya mu riko da ita, bata bata mu nisance ta. Waɗanda suka gane kenan, waɗanda ko ba su gane ba, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gane da su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.